Ga ɗabi'ar mutane, in ba sun samu tarbiyya ba, sun fi sha'awan a kaurara. In aka kauraran suna jin daɗi. Yanzu in zan zo in yi wa'azin, sun yi muku wane wane yan wuta ne, wane wane arne ne, sai ku jana Allahu akbar. Saboda me? Saboda mutane sun fi sha'awan a caja su ji an yi list ɗin mutane, an kai wasu jahannama, an da wasu an kai su laza, wasu an tattaro an kai su sa'ir, wasu a kai su tudun la'arafi a ajiye, a ce ku jira a wurin. To sai ga mutane sun ji daɗi, a ce abu yayi, wallahi dallahi duk wuta ka tafi da su. Sai mutum ya tashi, sai ya zama bai karu da komai ba, kawai ya zo ya fahimci cewa wasu ne yan wuta, shi bai shafe shi ba. A ka'ida ko wa'azi shine wanda ya zo wajen shi ake so aka gaya masa laifinsa, shine aulawiyya na farko. Yaya za a yi shi da ya zo, ba ya zo ne in gaya masa laifin wani wanda baya wurin ba, a shi laifinsa yake so. So da haka in gaya masa yaya za a yi ya yawaita alkhairinsa, ya takaita kurakuransa, shi yake da matukar muhimmanci.